Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. An soma wani gagarumin aikin gwajin sabuwar allurar rigakafin kamuwa da cutar HIV a ƙasar Afirka ta Kudu. Ana ci gaba da neman mutanen da suka ɓace a yammacin ƙasar Uganda bayan wani mummunan tashin hankali da aka yi a ƙarshen mako. Za mu ji irin wahalhalun da masu ƙwallon ƙafa da ke nahiyar Afirka suke fuskanta saɓanin yadda 'yan uwansu da ke wasa a Turai suke warwasawa. An soma gwajin sabuwar allurar rigakafin kamuwa da cutar HIV yau a Afirka ta Kudu. Wannan gwaji shine mafi girma da aka taɓa gani an yi a ƙasar. Cibiyar kula da lafiya ta Amurka da ke tallafawa aikin gwajin ta ce tana fatan za a samu nasara a wannan karan. Mutane kusan miliyan 7 ne a Afirka ta Kudun ke ɗauke da cutar, sannan fiye da 1,000 ne a kowace rana ke mutuwa da cutar. Ga Muhammad Annur Muhammad ɗauke da ƙarin bayani.
An soma gwajin da ba a taɓa ganin irinsa ba na wata allurar rigakafin cutar HIV mai haddasa AIDS ko SIDA a Afirka ta Kudu. Masana kimiyya sun ce wannan gwajin shine zai kasance gwaji mafi girma da za a ƙaddamar a wata ƙasa da aka yi kiyasin cewa mutane 1,000 ne a kowace rana ke harbuwa da ƙwayar cutar. Idan har aka samu nasara, wannan gwajin ka iya sanadiyar bayar da lasisin soma yin amfani da allurar rigakafin cutar ta HIV ta farko.
We believe that we've got a better
Mun yi imanin cewa a yanzu mun samu abin da muke buƙata, saboda haka nan da wasu 'yan shekaru masu zuwa ne za mu san irin tasirin da wannan allurar rigakafin ke da shi wajen yaƙi da cutar.
A West Benengu na ɗaya daga cikin waɗanda ke halartar wannan gwajin.
Na yanke shawarar shiga cikin wannan aikin gwaji ne saboda bana son yadda ake yi wa ɗan uwana da ke ɗauke da ƙwayar cutar HIV magani. Akwai ƙyama sosai. Ina son kasancewa cikin ƙarnin mutanen da za su canja wannan lamari.
Masana kimiyya na fatan za a samu nasarar wannan gwaji da fiye da kashi 50 cikin 100 a Afirka ta Kudu, inda kusan mutane miliyan 7 ne ke ɗauke da ƙwayar cutar. Ana tsammanin fitar da sakamakon binciken allurar rigakafin nan da shekara 4.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Iyalai a yammacin Uganda na ci gaba da ƙoƙarin gano abin da ya faru ga 'yan uwansu bayan wani tashin hankali da aka yi a ƙarshen mako. Mutane fiye da wato 60 ne suka mutu a lokacin da dakarun gwamnati suka kutsa kai cikin fadar wani basaraken gargajiya Charles Mumbere, wanda ake zargi da tallafa wata ƙungiyar 'yan bindiga da ke ƙoƙarin ƙirƙirar wata ƙasa ta daban. Ga Ahmed Abba Abdullahi ɗauke da ƙarin bayani.
Apollonia Mahindo na ƙoƙari ne ta nuna kamar babu abin da ya faru duk da kasancewa tana cikin zulumi bayan tashin hankali tsakanin jami'an tsaron Uganda da dogarawan sarki Charles Wesley Mumbere.
Yanzu ina rayuwa cikin fargaba da damuwa. Ina tunanin ko a ina mijina yake? Ban san ko yana raye ba ko kuma an kashe shi a hare-haren.
Ta ce mijinta ba shi da alaƙa da kowace ƙungiyar 'yan daba.
Mijina dogari ne, yana aiki a fadar sarki. Bana da masaniya akan ko yana yi wa wani aiki ko kuma yana aiki tare da mutanen da aka ce masu fafutuka ne.
Ba Apollonia kaɗai ce ba, akwai iyalai da dama da ke jiran samun labarin 'yan uwansu. Rundunar 'yan sandan Uganda ta fitar da sunayen mutane sama da 100 da ake ci gaba da tsarewa. Kakakin 'yan sandan Andrew Felix Kaweesi ya musanta zargin cewa waɗanda suka mutu a ƙarshen mako an musu tsirara ne sannan aka halaka su.
An kama su ne tsirara, amma kafin mu tsare su a caji ofis na 'yan sanda, mun ba su sutura. Abin da ya faru kenan, kuma waɗanda ake zargin su da kansu za su iya faɗin abin da ya faru da su.
Wannan ba shine karan farko ba da aka samu ɓarkewar tashin hankali a yankin Rwenzori. A 2014 wasu 'yan bindiga sun kai hari kan wani ofishin 'yan sanda da sansanonin soja. Rayuwa a garin Kasese na komawa yadda aka saba, yayin da gwamnati ke cewa za ta ci gaba da bincike kan ƙungiyoyin 'yan aware masu ɗaukar makamai, waɗanda ta ce sarkin Rwenzururu ne ya ɗauke su ya kuma ba su makamai.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Babban jami'in kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce birnin Aleppo na fuskantar haɗarin ma wata makikiyar makabarta, yayin da gwamnati ke ci gaba da yunkurinta na murƙushe 'yan tawaye da ke gabashin birnin.
Stephen O'Brien ya shaida wa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa an kori fararen hula da aka yi kiyasin za su kai 25,000 daga gidajensu a gabashin birnin Aleppo tun daga ranar Asabar. Ƙungiyar ƙasashen OPEC masu arzikin man fetur ta amince a rage yawan man da ake samarwa a karan farko cikin shekaru 8. Shugaban ƙungiyar OPEC ya ce za a rage yawan man da ake samarwa zuwa ganga miliyan 1.200 a rana. Kusan kashi 3 kenan bisa ɗari na yawan man da ƙungiyar ke samarwa daga watan Janairu. An gudanar da jerin zanga-zanga a Sudan bayan an kawo ƙarshen kwanaki ukun da aka shafe ana yajin aiki na duk ƙasa. An yi jerin zanga-zanga na baya-bayan nan ne akan shirin gwamnati na janye tallafin man fetur da kuma tallafin magunguna. Hukumomi sun kama 'yan adawar siyasa da dama, sannan sun rufe gidajen jaridu huɗu da suka soki matakan tsuke bakin aljihun gwamnati. To 'yan wasan ƙwallon ƙafa a faɗin duniya ba su da wadatar da kake tunani fa. Ƙungiyar masu buga ƙwallon ƙafar ta FIFPro ta yi magana da 'yan wasan ƙwallon su kusan 14,000 a faɗin duniya, da suka hada da sama da 3,000 'yan ƙasashen Afirka daban-daban. Rahoton fa ya nuna cewa rayuwar 'yan wasan 'yan ƙwallon ƙafar Afirka kenan ka iya kasancewa mara daɗi. Ga Alhaji Dioro Kulbali da ƙarin bayani.
Wasu daga cikin 'yan wasan ƙwallon ƙafar Afirka suna burge 'yan kallo a manyan filayen wasanni a Turai tare da samun albashi mai tsoka da kuma lashe manyan gasanni. Burinsu a rayuwa ya cika. Sai dai a can nahiyar ta Afirka kanta yanayin ya sha bamban. Ko da rauni ɗan wasa ya ji, hakan zai iya yin tasiri a rayuwarsa. Wannan ɗan wasan Ghana wanda muka furta kalamansa saboda yana so a sakaye sunansa da kuma muryarsa, yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da aka hana su albashi bayan sun samu raunuka.
Ni ma na samu rauni kuma sai na tafi gida domin jinya. Daga baya na koma sansanin da ake ba mu horo. Shugabannin kulob ɗin sun ƙi su biya ni albashina. Sun ce ladabtarwa ce saboda tafiyar da na yi gida.
A game da batun kwantiragi kuma, binciken ya nuna cewa kusan 'yan wasa 9 daga cikin 10 a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce ba su da kwantiragi. Haka ma kashi 40 cikin 100 na 'yan wasa a Afirka ba su da kofe na kwantiraginsu. Adadin har ya kai kashi 65 cikin 100 a Kamaru. Bayan ga rashin tabbas, 'yan wasan a Afirka suna fama da barazanar tashin hankali. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ce ke kan gaba a yawan hare-haren da ake kaiwa 'yan wasa. Maganar albashi ma wani babban abin damuwa ne. Binciken na FIFPro ya gano cewar a Afirka ne aka fi samun jinkiri wajen biyan 'yan wasa albashi. Jeremy ya ce irin waɗannan abubuwa na ɓata sunan wasan ƙwallon ƙafa.
It's important for the club to pay the salary of the player so that
Yana da muhimmanci kulob ya biya albashin 'yan wasa. Idan ba haka ba kuwa, wasu za su yi yunƙuri na ba su hanci domin canza sakamakon wasa.
Ingantaccen yanayin tsaro da kyakkyawan tsarin kiwon lafiya da kuma albashi mai tsoka a ƙasashen ƙetare su ne dalilan da ke sa matasan Afirka da dama ke ƙoƙarin taka leda a Turai.
To a fagen wasanni kuma, an haramta wa manajan Manchester United Jose Mourinho yin wasa ɗaya, sannan an ci shi tare dala 20,000 bayan da aka kore shi daga filin wasa saboda yin bal da wata robar ruwa cikin fushi. Wannan lamari dai ya auku ne a wasan da suka taka da West Ham a ranar Lahadi. Hakan na nufin ba za a gan shi ba a wasan kota final na kofin EFL da za su taka ko kuma suke takawa da West Ham a yau Laraba. An naɗa Gareth Southgate a matsayin sabon manajan Ingila kan wata yarjejeniyar shekaru 4. Ya dai karɓi aikin ne daga Sam Allardyce, wanda ya jagoranci wasa ɗaya tak tare da su a aikin nasa, bayan wani bincike da wata jarida ta gudanar a kansa. An dai ba da rahoton cewa zai riƙa karɓar sama da dala miliyan 2 a shekara. To za ku iya samun dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.